Duk wanda ke Najeriya, kowaye shi, tun daga shugaban ƙasa har zuwa talaka, wallahi ba wanda bai san halin da ake ciki ba. Har Tinubu, wallahi wannan halin da ake ciki ya sani. Kuma hali ne wanda yake ka iya cewa hali ne na ƙaƙanikayi. Dole dai mutum ya ci abinci, dole mutum yana da buƙatar dukiya wanda zai tafiyar da rayuwarsa ta yau. Sai aka wayi gari abin da kake samu a matsayinka na mutum bai iya biya ma buƙatunka 1 bisa 10. To ya ake so ka rayu? To wannan shi ne halin da ake ciki. Muna ƙarfafa a ci gaba da addu'a, 'yan uwa musulmai, Allah ya fidda mu daga wannan hali da ake ciki. Amma shugabanni kuma su sani, wallahi sai Allah ya tambaye su gobe kiyama. Tun daga ranar da ka sa hannu ka amshi Najeriya har ranar da za ka sabka, wallahi sai ka yi accounting ɗinta ranar kiyama gaban Allah Ta'ala. Me kuka yi don sauƙaƙa mu bayan Allah? Allah zai tambaye ku. Gwamna wanda ya amshi mulki, ranar da ya saka hannu ya amshi jiha, ya sani har zuwa ranar da zai sabka, duk rana ta Allah sai kama Allah bayaninta: me kai na kawo ma al'umma ka sauƙi bayan tana cikin tsanani, tana cikin fitina, tana cikin wahala? Me kai? Za ku yi ma Allah bayani. Mu iyakar mu mu faɗa, in kun ji falillahi alhamdu, haka muke fata. In ba ku ji ba, talaka dai dole zai rayu, ko da daɗi ko ba daɗi, kuma dole kowa zai mutu, kuma ko dole sai kowa ya tsaya ma Allah bayanin abin da kenan. In kun gyara, kun sauƙaƙa, kun tausaya, dan kanku. In kun yi shiru kun ƙyale mutane cikin hali da tsanani, shi ma dan kanku. Allah ya saka mana mafita.